To madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya bayyana cewa babu sauran kuɗaɗen ƙasar a ƙasashen ƙetare da ake riƙe da su. Shugaban majalisar mulkin soja na ƙasar Sudan Alburhan ya tafi ƙasar Masar don ganawa da Sisi. Gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta sake ciwo bashi daga ƙetare ko cikin gida ba bayan cire tallafin mai. To yanzu kuma ga labaran da ke dake. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdollahian ya ce ƙasarsa ba ta da sauran wasu kudade a ƙasashen ƙetare waɗanda aka riƙe saboda takunkuman da Amurka ta kakaba wa ƙasar, da kuma ya bayyana cewa a halin yanzu Iran ɗin tana damar yin amfani da dukkanin ƙaddarorinta. Amir Abdollahian ya bayyana hakan ne a lokacin da ke zantawa da manema labarai a jiya Litinin a birnin Tehran, bayan da Iran da Amurka suka cimma matsaya a kan batun kuɗaɗen Iran da aka riƙe a wasu ƙasashe, da hakan ya hada da kimanin dala biliyan 6 da suke riƙe a ƙasar Koriya ta Kudu da ma wasu kuɗaɗen da suke wasu ƙasashen. Kafofin yada labaran Koriya ta Kudu sarauta cewa ranar 21 ga watan Agusta ne aka tura kuɗaɗen ƙasar Iran din daga Koriya ta Kudu zuwa babban bankin ƙasar Switzerland a makon da ya gabata domin aikewa da su zuwa ƙasar ta Iran. A yau Talata, shugaban majalisar mulkin soji na ƙasar Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya nufi ƙasar Masar, inda zai tattauna da shugaban Masar ɗin Abdul Fattah Sisi akan ci gaban da ake samu dangane da hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Baya ga kuma za a tattauna hanyoyin ƙarfafa tallafawa da kuma raya dangantakar ke tsakanin ƙasashen, sannan kuma za su tattauna halin da ake ciki dangane da rikicin da ƙasar ta Sudan ke fama da shi. Alburhan yana tare da ministan harkokin waje Ambasada Ali Asadiq, sannan kuma a cikin tawagar akwai darakta janar na hukumar leƙen asiri ta ƙasar Sudan ɗin, Laftanar Janar Ahmad Ibrahim Mufaddal. Wannan ziyara dai ita ce irin ta farko da Abdulfatah Burhan ya kai a wajen ƙasar Sudan bayan barkewar rikicin ƙasar tun ranar 15 ga watan Afrilu da ya gabata, bayan da dakarun RSF suka kaddamar da hare-hare a ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo a kan birnin Khartoum da Ummu Durman da ma wasu sassa na ƙasar ta Sudan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba ta da niyyar sake karɓo wani bashi a ciki ko wajen ƙasar bayan cire tallafin man fetur da dunkule tsarin canji na kuɗaɗe na ƙasashen ƙetare a cikin Najeriya. Ministan kuɗi da harkokin tattalin arziki Chief Wale Edun shi ne bayyana hakan a ƙarshen taron majalisar zartarwa na farko a ranar jiya Litinin a birnin Abuja, fadar mulkin Najeriya. Ya ce amfanin da aka samu daga cire tallafin man fetur za a zuba shi a ɓangarori daban-daban wanda za su taimaka wajen bunƙasa kuɗaɗen shiga ga gwamnatin tarayya da kuma inganta kasuwanci a cike da waje na samun zuba hannayen jari daga ƙasashen ƙetare. Wale Edun ya ce bayan ƙarin kuɗin shigar da aka samu sakamakon cire tallafin man fetur a Najeriya, an tsara matakan fitar da tallafin rage raɗaɗi na takaitaccen wa'adi da kuma matsakaici da kuma dogon lokaci. To jama'a masu harika da sha'afa, labaran suna zuwa muku ne daga Hausa Radio Tehran. Ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa ta Hamas da ke yankin zirin Gaza ta kirayi gwamnatin Saliyo da ta yi watsi da shirin ta na buɗe ofishin jakadanci a birnin Kudus wadda Isra'ila ta mamaye, inda ta buƙaci mahukuntan ƙasar ta Sierra Leone da ke yammacin Afirka da su haɗa kai da 'yancin Falasɗinawa da kuma kare haƙƙinsu. Kakakin ƙungiyar Hamas Abdullatif Kano a cikin wata sanarwa wadda ya fitar ya bayyana cewa suna yantar da Allah wade da matsayin tauye haƙƙin al'ummar Falasɗinu da kuma nuna goyon baya na mamayar Isra'ila da kuma ta'addancin da take yi a kan yankunan Falasɗinawa. Ya ƙara cewa suna kiran gwamnatin Saliyo da kada ta zama ɗaya daga cikin ɓangaren da suke mara baya ga irin waɗannan ayyuka na ta'addanci da kuma laifukan yaƙi na Isra'ila akan al'ummar Falasɗinu. Gwamnatin Saliyo ta yanke shawarar buɗe ofishin jakadancin ta a birnin Kudus a wani matsayi na amincewa da birnin a matsayin fadar mulkin Isra'ila. To a ɓangaren wasanni kuwa, an naɗa Roberto Mancini a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Saudiya bayan dai murabus A matsayin mai horar da 'yan wasa na ƙasar Italiya makonni 2 da suka gabata. Mancini mai shekaru 58 a duniya ya jagoranci ƙasar Italiya ta samu nasara a gasar Euro na shekara ta 2020, da kuma ta doki Ingila a bugun da kai sai matsayin gida wasan ƙarshe a Wembley. A ƙarƙashin Mancini, tawagar 'yan ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya ta kafa tarihin buga wasa 37 ba tare da an doke ta ba a jere, amma ta kasa samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya a shekara ta 2022. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.